Babban malamin Shi'a a jihar Katsina ya gargaɗi gwamnatin jihar Katsina a kan shiga tsakanin Masussuka da kuma 'yan Izala waɗanda suka kai shi ƙara gaban gwamnatin ta jihar Katsina, inda suke zargin sa da yin wani wa'azi wanda ya saɓa wa addinin Musulunci. Cewar 'yan Izalan wanda suka rubuta takarda ta ƙorafi suka kai wa gwamnatin jihar Katsina domin a zaunar da Malam Masussuka domin a tutsiye shi akan wannan aƙida tasa ta Alƙur'ani zalla. Sai dai malamai da dama sun fito sun nuna rashin gamsuwarsu da wannan ƙara da 'yan Izala suka kai, inda daga cikinsu akwai babban malamin nan na Shi'a a jihar Katsina, Malam Yaƙub Yahaya Katsina, wanda ya fito ya nuna rashin gamsuwa da kuma rashin jin daɗi ga wannan kai ƙara da 'yan Izala suka yi, inda ya ce kundin tsari ya ba wa kowane mutum dama don ya faɗi ra'ayinsa kuma ya yi addinin da ya ga dama. Saboda haka babu adalci a haɗa muƙabalar da za a yi tsakaninsu.
Cewa su shirya muƙabala tsakanin shi Malam Yahaya Masussuka da waɗannan malaman wahabiyanci ko wahabiyawa da suka sanyo shi gaba ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne. Ya ma saba ma constitution, don gwamnati ba ruwanta da addini. Na'am, da a ce faɗa ake, ba fata muke ba. Da a ce faɗa ake, wannan sun ɗauko makami, wannan sun ɗauko makami, to gwamnatin nan take aiki sai ta shigo ta raba don a zanna lafiya. An lura da wannan? Amma maganan ta haɗa malamai ta zama mai raba gardama, wannan za a zalunci wani. Zalunci za a yi, ba adalci za a yi ba. An zalunci Malam Abdul Jabbar da irin wannan. Kwanan nan wani ya yi ɓatunci game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an tsaya mashi ya fice, ya ma tafi Saudiya, yana can yana umra, Laraba na ta runguma shi suna jinjina mashi. Ƙungiyar nan tasu ta fito ta ce duk abin da ya faɗa suna tare da shi, abin da ya faɗa na haka suke a kai. Ƙungiyar cin mutuncin annabi. Saboda haka ni in shawara zan ba su 'yan siyasa kar su shiga cikin wannan lamari. Sha'ani ne na malamai. Ku bar ilimi ya warware kansa da kansa. Kowa ya faɗi hujjarsa, mai saye ya saya, wanda baya saye ya bari. A matsayinka na gwamna sai ka koma gefe ka ce a bar kowa ya faɗi ra'ayinsa, abinda ba mu buƙata faɗa, kar a yi faɗa. In aka yi faɗa za mu shigo, amma a bar kowa ya faɗi ra'ayinsa. Jama'a ake karatu, eh, to kowa ya sayi ra'ayin da yake so. Ai su ma sun tallata ra'ayinsu tun 79, tun 1978 ma, yau shekara 50 da wani abu suna tallar ra'ayinsu. Wa ya ce musu dan mi? Su ake ba su kafurta ba, su ake ba su fasikanta ba, su ake ba su kai wuta ba. Amma mutane suka jure, aka bar mutane kowa ya sayi abin da yake so. Yanzu kasuwarsu ta fara karewa, tana mutuwa, saboda yanzu ba sabon dan ƙungiya, sai dai tsohon dan ƙungiya. Akwai sabo? Babu. Babu. Lokacin da harkar nan ta yunkuru, ana ta isar da sako ko ina, akwai wani dan ƙungiya yake ce ma wani, wani bawahabi yake ce ma wani, ya ce wallahi ba mu san in shi a nan su yi magana. Ya ce ka san tsoron da muke masu su yi magana? Ya ce wallahi da ka san tikari, ka san tikari in ya ga askar a Saudiya, tikari su ne masu cin rani, masu cin rani amma ba bisa ka'ida ba, wanda suke shiga maka su faki su ɓoye, to an kama sai a dawo da su gida. Ya ce to yadda ka san tikari da askar, haka muke jin tsoron yan shi'a su buɗe baki su yi magana.